Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, da fatan an yi sallah lafiya. Sako daga gare ni da kuma daukacin jama'ar da muke shirya series ɗin Alaƙa. To ran Juma'a mai zuwa ba za mu samu damar kawo muku Alaƙa kamar yadda muka saba ba, saboda gaba ɗaya ma'aikatan mun tafi hutu mu ma na sallah. Amma Allah yadda Juma'a ta sama za mu ci gaba da kawo muku mai da muke kawowa. Muna godiya da saƙonni da muke ji daga gare ku da shawarwari da makamantansu akan wannan shiri mai suna Alaƙa. Muna roƙon Allah kuma ya ba mu dama mu ci gaba da kawo muku shirin nan yadda yake ƙawatar da ku da kuma ma abin da ya fi wanda muke kawo muku a yanzu. Muna godiya sosai a masoya, ba abin da za mu ce muku, domin gaskiya ku ne zan ci ƙashin bayan nasarar wannan shirin namu. Muna godiya, Allah saka da alheri, Allah kuma ya bar zumunci, Allah kuma ya ba mu ikon yin fiye da yadda muke yi. A huta lafiya.
Shi yasa na ji natsuwa ta zo mini cak. Wallahi da a birkice zan zo. Wallahi tallahi da. Wallahi don Alkur'an ɗan jaridan nan ka ci ka ƙoshi. Ga cikin ka nan kamar 50 lita. Durran da ka haihu Allah da yana zo suna.
Ni sunana Abubakar Suleiman, wanda aka fi sani da Ɗan Auta. An haife ni a garin Kano, na yi karatuna a garin Kano, kuma na fara harkar fim a Kano. To, ba zan manta ba irin wasa da ake na daɓe lokacin su Tukur S Tukur ɗan Dogaji. Ni ne dai ƙarami a lokacin. To sai aka ce za a yi dirama haka ta daɓe. Sai aka ce za a sa ni a wani ɓangare na ɗa a matsayin ɗan auta. To shine dai haka Ɗan Autan ta biyu. Ito, na fara yin harkar fim 2003, wanda aka fara samun kyamara sunansa Sabo Turken Wawa na Tukur S Tukur ɗan Dogaji. Wallahi wallahi ba zan iya ba. Ina ga za su kai irin 300 nan haka ko? Za su iya kaiwa. Ba zan ce kowanne ba na so ba ko kuma ga wani na so, amma dai akwai fim ɗin da ba zan manta da shi ba, shine a Ƙauyawa, wanda shine silarsa na taɓa fita daga Najeriya zuwa wata ƙasa, Indiya. To gaskiya kuma ya abu ya ba da ya yi tashi a duniya, kuma na samu abubuwa alhamdulillahi ta dalilin wannan fim. Eh, gaskiya ne, ba a cika canja mun suna ga su daraktocin ko kuma furodusoshin da sauransu. To amma dai har yanzu dai a Ɗan Autan nake fitowa a harkar fina-finai, amma dai kasancewar zamani ya zo da sauransu, wani kakan iya fitowa a wani ɓangare wanda za a ce ya kamata ka fito a suna kaza, amma dai wanda dai sunan da aka fi sani shine Ɗan Auta. To duk da dai gaskiya akwai network ɗin a jikina. Ka san wayannan kayan da na saka su ni ban san ma ya aka yi, ko da yake na gani babanmu gwamnan gobe insha Allahu, gwamnan Kogi.
Shi yasa na ji natsuwa ta zo mini cak. Wallahi da a birkice zan zo. Wallahi tallahi da. Wayo Allah na kai. Yayi ma? Wallahi don Alkur'an ɗan jaridan nan ka ci ka ƙoshi. Ga cikin ka nan kamar 50 lita. Durran da ka haihu Allah da yana zo suna.
Abin da yake sa ni farin ciki a rayuwata gaskiya babu kamar a ga yau na taimaka ko da yaya ne. Wani ya in ya shiga farin cikin sai na fi shi, saboda na san ladan da zan samu a gurin Allah.
Ɗaya tal? To na farko aure na, irin inda na ga mutane sun taru. Ka gane? Mutane sun taru sosai, ni kaina ni dai ban gayyato 'yan nan ba. To shine ya sa ni farin ciki, ni ba kowa ba, ba ɗan kowa ba, na ga dandazon da ban taɓa gani ba sai da ne kuka. To ni abin baƙin cikin da yake damuna ko yanzu ne. Gaskiya wallahi ba na so in ga ana dukan 'yan yara ko ana zalunta su. Ina son 'yan yara wallahi. Shine ko yanzu in na ga ko da a ce yaro ko laifi da sauransu, ya kamata a yi man nasiha da abu, amma ban san in ga ana zalunta ƙaramin yaro. Ni ina ɓata rai, kuma duk sanda na gani ina ƙona min rai sosai. Matata ɗaya, ‘ya'yana huɗu. Tana bibiyar fa BBC. Ka a ce kaka je ka ce a hana ni tuwo. A goro ni, ka ji wannan ɗan matulikin na ni ba ni ita kenan. In ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in je ziyara. Ina so. Shine burina. A agogo da turare. Agogon turaren dai. Agogo ma an na saka shi kawai sai ya tsaya ma, saboda ni ɗan tauri ne yaro.
Assalamu alaikum jama'a. Barkanmu da shan ruwa. Da farko dai bari in yi magana da mutane. So dari da jama'a in zan magana ko ne magana ce a'a ba na son zaman lafiya na fi ba haka ba ne ba. In dai za ka faɗi gaskiya ne ake faɗan haka. Amma in za ka yi wani abu makamancin haka ba wanda kuma ba na faɗa don wani ya jawo shi. Ni ban taɓa faɗa don in tada hazo ba. Ban kuma faɗa don wani ya dubi feji na ba, abin da ya shafi ke da feji na. Ni ko da yaushe feji na a cikin godiya Allah yake. To ko ba social media za mu yi magana a inda ta dace mu yi ta. Abin da ya bani haushi shine wai yau a ce mutumin da ba zai iya karanta Fatiha ba cikakkiya yadda take, wai shi ne za a dinga amfani da shi, wai ana cewa wai akwai wasu wanda iyayensu sun haife su ba su san yadda za su yi ba. Wa'annan kuma wanda ake ga iyayensu sun haife su ba su san yadda za su yi ba, wani ma ya rubuta Ƙur'ani, wani yana kan rubuta, wani ya haddace izuzzuka, su ne almajiran da ake faɗa. To jama'a, dan Allah, wanda iyayensa suka haife shi ba su san yadda za su yi da shi ba, ya wuce wanda haka kawai zai iskanci ya turo wa duniya tana gani a ta tsine masa, ko a jikinsa yana dariya, yana mai da yana ganin shi ya daidai. Akwai wanda ya wuce a ce iyayensa sun haife shi ba su san yadda za su da shi ba, ya wuce mutumin da zai kame ya tashi ya tafi can, in mace ce ta je ta kama gida ko kullum tana hotel. Duk iyayen duniya ƙarya suke, ba a san ransu ba ne in ba karatu ba, ko karatu daga ga ana kai yara can Turai, rashin makarantun ne a nan wallahi. Amma in ba karatu Turai ba, ba uban da zai so a ce ko uwar da za so a ce wai tana kwana a gida ba yarta tana can tana wani abu da bata ma san menene abin ba, wai sana'a ta rufe ta, ko kuma wani yana nan shi in ba mutumin da bai san me yake ba, waye zai yarda da ɗansa yana nan shi ya zama kartagi na 'yan iska, shi ne mai tara su, kuma shi ba ma kartagi ba ne, shi ma hakan yake, kuma ba shi da niyyar ya ce su gyara, ba shi da niyyar in sun ki gyara ya rabu da su, ba su da niyyar ya rabu da ma abin saboda ba daidai suke ba, ya rabu da su su sabga su. To yanzu duk waɗannan su ba a ce iyayensu sun yi asarar haihuwarsu ba, sai mutanen da ake kira almajirai, wanda duk mun sanya take. Ni nan da kuke gani na an kai ni irin makarantar nan. Da safe naira 2 da naira silai 2 za a ban silai 3 ne, da rana naira haka.
Da daddare a yi abinci a gidan malamin mu ci. Amma da akwai a cikin makarantar wanda bara suke zuwa, akwai a cikin makarantar wanda su iyayensu suna ba su irin wannan kuɗin, da wasu ma daga gidansu ake kawo musu abinci. Kuma ina so ka sani, ba wai duk ɗan matsiyaci ba ne ko ɗan talaka, ba 'ya'yan matsiyata ba ne. Da yawansu wallahi sun fi iyayenka kuɗi, kuɗin da suka riƙe wallahi iyayenka ba za su riƙe ba. Muna ciki alhamdulillah, duk wanda ya san gidanmu ya sani. To amma wallahi a cikin makarantar na akwai wanda sun fi iyayenmu kuɗi. Duk kuma a nan za mu zo mu shimfiɗa tabarma. Na je shekarar satin da ya wuce na kai matata ta ga gun, na tsaya a gun a nan 'yar kwaɗi makarantar Malam Sha'ibu. Na ce mata kin ga nan, to a nan muke bacci. Kangon bola ne mai kallon mu, za mu tashi in ka ji wani bayan gida kowa nan za ka shiga kai, in sanyi ne a soro za mu kwana a tabarma. Sanda aka kai ni ban fi shekara 7 8 ba, lokacin da aka fara kai ni wallahi sai da na kwana ban bacci ba, saboda me a tabarma aka shimfiɗa mu. Na ma santa, ban santa ba, amma kawai aka kai ni kuma na je na ga amfani, na gane a'a so ake yi duk wahalar da dan in san me addini. So mun sanya take ko muna jin zafi zagin abin da kuke yi ne, shi sa ba za mu ƙyale ba. Su wanda suke zuwa su ce muku wai wayar da kai suke yi, me isa kuɗin da suke baku su yi wa ku yi wannan abin, in suna baku kuɗi a ebi wannan kuɗin a daina baku, a shiga ƙauyuka a yi musu makaranta mai kyau, a yi musu, a ba su malamai, a ba malaman abinci. In an fara yin wannan an ga sun dawo sai a ce haka. Ko kuma a gwamnati makarantun da take nan ai haƙƙinsu ne, kuɗinsu ne, dukiyarsu ce, sai a yi musu ƙa'ida a dinka dafa musu abinci ma. Abun kunya so kuke a bar yaran nan su koma suna rataye bindiga, tunda duk inda aka kidnapping za ka ji mutanen sun ce ai yaran 'yan ƙananu ne, 'yan shekara 10 ne suke kidnapping ɗin. To mutanenmu mu musamman mawaƙa da 'yan fim da mu ake amfani da celebrities ma ba mu kaɗai ba ne ba, da akwai wasu bloggers ɗin masu san rai da mu ake amfani ana wargatsa abubuwanmu na addini. Almajircin nan kuma wani da yake magana na rantse da Allah babansa ya yi. To in haka ne kai an ji ka ɗaukaka a gidanku kai kaɗai, ragowa fa su me za baka juya ka ce wa babanku me isa ya haife su ba. Wani ragowar duk 'yan gidan suna nan suna iskanci sun damu mutane fa. Amma ka ji wani mutum wai yana gaya ma wai ya aka yi haka. An haifi yara ba a san yadda za a yi su ba, ina ruwanka? Ƙasan nan ce, duk abin da ya shafi ɗan ƙasan nan wallahi in dai na game da yunwa ne da ƙasƙanci, shugabanni Allah zai tambaya. Kun fa sani, mun sani, na sani, ka sani, duk wanda kaga yana wani roƙo ko wani abu ba yadda zai ne zai tare ka ce ma bai da abin da zai ci bai da waye. In mai san rai ne zai tara, inda ya zo a mai kuɗi duk san ransa ba zai zo roƙo ba, sai dai ya dinka sana'a yana ɓoye kuɗin ba ya taimaka mutane. So ka sa ranka a inuwa, ka sa ranka ya zama na kullum kada wa mutane tunani mai kyau. Duk wanda ya zo ya ce ya taimaka min da kaza, kawai kai dai a ranka sa ba yadda zai yi. In ba za ka iya taimakonsa ba ce ya tafi gaba. Amma ku ba ku taimaki yaran nan ba, kullum sai maganganu marasa mutunci. Akwai wata da aka ce sai ku yi irin nata, wata baiwa Allah an faɗi sunanta amma ba suna fa, aka ce da ta tashi ta ga almajiran ibar su ta je ta wanke ta sa su a makaranta. Haka ya kamata mu yi. Ko mu ɗin da muke ganin mu girman mu ya ko mu mun taso cikin aminci ba za mu taɓa yin ƙasƙanci ba. To abin da za mu sai mu dawo, sai in za ka kana da burin haifan 'ya'ya 10, haifi biyar, biyar ɗin ebo 'ya'yan wasu kasa. To baka taimaka wa mutum a rayuwarsa ba, ka ƙyale shi ya yi ta. Kai da baka haddace izu ɗaya ba, ba a ce maka an yi asarar ka ba. Kai da baka haddace ko sura Fatiha sallan ma wa ya sani in kana yi, ba a ce an yi asara an rasa yadda za a yi da kai ba. Sai wanda yake yana da wani kullum yana cikin ana karanta Qur'ani yana cikin karanta shi. Shi za ka zo ka ce wai an haife shi ba a sayar da za a da shi ba. Kuma in ban da rainin hankali, kai ka isa ka hana kaddara ne? Ka isa ka yanke rayuwar mutum a duniya ko ka hana shi zuwa duniya? Wannan hurumin Ubangiji kuke shiga. Za a iya gyara almajirci na yadda, amma wai zancen a hana baka isa ka hana ba. Dalili, Da akwai abin da za a yi ma in kai wa mutum, wallahi gobe ba zai je bara ba. Tunda waccan da aka ba da misali, ai iban su ta kai su makaranta, da ta kai su makaranta iyayen ai ba su zo sun ƙwace 'ya'yansu sun je sun ce a'a su bara suke so su ba. Ai kowa yana so, kawai ba yadda zai yi. To in za mu magana mu dinka tuna ya gwamnatin mu take ciki. Ba ina yin magana ba ne wallahi dan wani ya so ni, ba abin da ya daman ka so ni ko ka so ni, ruwanka. Abin da muke faɗa kawai gaskiya ne, saboda kada a je gaba ma wani ya fito ya ce ba a gaya masa ba. Kuma ba ma wannan ba, kawai in ka je wajen Allah ka faɗa. Kowa da kurakuransa, Allah ya sa ya gyara, amma ka zo ka zauna kawai ka kalli wani ka ta cusa min magana saboda kana da wata dama a social media za ka yi magana a jika, shi ba zai aji shi ba. To tun da kuka fara magana almajira, ni ba haka nake so ne ba, so nake in ji wani asusu a ciki, wani mutum guda ɗaya ce yau ga miliyan 100 a zo a haɗa a jiggina musu makarantu ko a kai ƙauyukansu a yi. Masallaci ma nan ana nema a ƙauye sai an sha wahala za a yi shi. Yanzu kowa ya gwammace ƙunzile kuɗinsa a ƙugu ya tafi umara da ya tsaya ya ci da maraya. Da an magana ka ce ka tafi wajen annabi. Za ka je wajen annabi ka ban marayunsa da yunwa? Ya zai ya kalle ka, ka ce masa mi? Allah ya sa mu dace. To ina so in gaya muku almajiri, wallahi tallahi ba abu ba ne da ya kamata a dinka kira kai tsaye. Cin fuska ne ka kalli mutum duk lalacewa ubansa ka ce ubanka ya haife ka bai san yadda zai da kai ba. Wannan duk duniya ba zai ba wanda zai ji daɗi. Mu yi dinka gyara maganganunmu na bakinmu. Shi ne babban cin fuska, ba wai maganganun da ba mu faɗa ba. Ba wanda ake ya zo duniya da arziki ko ba wanda zai koma da shi lahira. Almajiri mutum ne kamar kowa. Mu duba yanayin gwamnatinmu, mu duba yanayin rayuwar da muke ciki kawai shine abin da zan gaya wa mutane. Allah ya sa mu gane, Allah ya sa kuma mu fahimci gaskiya ce mu yi ta. Allah kuma shi ne masani. Ban yi magana dan wani ba, hotunan da na ga suna yawo ne ban ji daɗin su ba. Hotuna wani ya je ebo almajirai suna bacci ya ɗauko hotonsu, wani ya waye. Kuma duk abin da zai ba ku mamaki shine waɗannan mutanen da za su ɗauko hotunan almajirai su yawo da su, su ma sun yi faɗi tashin fa. Wani ma shi almajirin a makarantar almajirci yake, wani a'a a wajen aiki ne zai je ya dawo ya dinka kwana a tasha ko a kan gada. Duk waye duk shi bai ɗau nasa fa wata matsala ba. A'a, na almajiri da aka kawo shekaranci Qur'ani shine matsala. Duk a maɗaukakan nan da ake tabawa su je su yamutsa wannan ƙaryar, dukkansu kowanne kan ya hau tsaninsa, ka ji wancan sai da ya kwana a nan, sai da wannan ya baka wahala, sai da kai, amma duk kai ka manta naka. Dama haka rayuwa take. Allah ya ba mu ikon gane gaskiya, ya ba mu ikon binta, ya ba mu ikon gane ƙarya ƙarya ce, ya ba mu ikon gudarta. Assalamu alaikum.
Duk ɗan fim, cikakken ɗan fim, zaka je ka isko shi yana da kamfani, a kamfanin da aka yani yana da iyayen gida. So idan baka da wa'annan iyayen gidan kana ruwa. Majority wasu sukan gudu daga gidan iyayensu ne su ce za su zo su yi fim saboda wannan sha'awar ta fim. Ha? To sai su zo su fada kuma hannun mutane marasa kyau. To a nan lalacewar take fitowa. Sunana Hafsat Shehu, kamar yadda kuka sani, a masana'antar Kannywood, tsohuwar jaruma, sorry. An haife ni a nan garin Kano, na girma a Kano, na yi makaranta a Kano, na yi government secondary school shekara, mashallah. To daga nan kuma ina ga makaranta 2003 na fara fim. Ba abin da zan ce sai alhamdulillah, fim ya bani a lot of abubuwa da yawa da zan ce alhamdulillah da su. Eh to alhamdulillah, ni na ce ma mahaifina ina son na fim. Kin san komai fahimta ne.
So mahaifina sai ya ce ya ake yin fim ɗin, na ce mai Ali Nuhu zai nema. So babana ya sa aka kira mai Ali, ya ce masa ni ce na ce nake son na fim. Fatabarakar Rahman, Ali ya riƙe ni kaman ƙanwar shi ta ciki, uwa ɗaya uba ɗaya. Ta kai in zan je location zai ba da mota a ɗauko ni, zai ba da kuɗin abinci na. So FKD ta bani kula da sai dai in bi ta da fatan alkhairi. Wallahi ba zan ce ba. Ba zan ce ba, saboda kin san in kana da kamfani a masana'antar fim to kana da daraja. Kana da daraja babba. So mu mun yi fim cikin daraja, cikin mutunci, ba kuma wanda zai kalle ka ya gaya ma wata magana mara daɗi. Ba na jin ina da wani abu da zan iya tunawa da aka min a masana'antar Kannywood da har yanzu nake bibiyar shi yake min ciwo, babu shi. Ƙamshi. Daga Ƙamshi da ni da Abba Ruda da Safiya Musa, Abba El Mustapha sorry, da Safiya Musa. Sannan sai na zo na yi Zabbari. Ni da Ahmed, Allah ya ji ƙanshi da rahma, da Adam A. Zango. A'a wallahi ba zan iya tuna ko fim na yi ba, nawa ne a duniya. Amma dai na san ba su da yawa. Zabbari of course. Ina son Zabari, ina son Jarida. Zabari? Zabari, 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 Zabari. Zabari yana da tarihi da yawa tare da ni da Ahmed. Scene ɗin da Ahmed ya zo daga ya dawo daga makaranta, ni ma kamar zan yi tafiya ne ko na dawo daga makaranta muka yi exchanging phones. So I love that scene. In na tuna shi har yanzu ina kallon abin ana sassakawa TikTok, in na gani ina jin daɗi sai in yi dariya. Yeah. Da kin sace min zuciya. Wallahi ba zan ce ba. Ba zan ce ba saboda akwai wata abota da ko ban san yadda zan kira miki abin ba, kawai we end up getting married cause it's all about understanding, right? Ya gane ni, na gane shi, ya gane halina. Subhanallah, ya kai limit ɗin da idan an ce ma Ahmed Hafsat ta yi kaza zai ce ƙarya ne, kuma ƙarya ne wallahi. Idan ka ce min Ahmed ya yi kaza, na san inda ya dosa, ko kallon kai na yi, yani ko kallo na ya yi, na san me yake nufi. Babu. Babu. Mutane da yawa suna min wannan tambayar a social media. Lokaci, lokaci, maybe in ina da rabo a ciki wata rana za ki iya gani na. A lot mutane da yawa suna min tayi. Kawai dai lokaci. Mu mun yi fim a cikin daraja da mutunci, amma abin da nake son mutane su fahimta guda ɗaya, masu kallo, tunda dai ɗan fim ya zama dole dankali ne ci kushi, dole zaka kalle shi, dole zaka kushe shi ha. So 'yan fim kusa in ce kashi biyu ne. Akwai 'yan fim ɗin da ba 'yan fim ba ne ba, kama a ce masu sin ɗaya sin biyu misali kenan.
Duk ɗan fim, cikakken ɗan fim, zaka je ka isko shi yana da kamfani, a kamfanin da aka yani yana da iyayen gida. So idan baka da wa'annan iyayen gidan kana ruwa. Majority wasu sukan gudu daga gidan iyayensu ne su ce za su zo su yi fim saboda wannan sha'awar ta fim. Ha? To sai su zo su fada kuma hannun mutane marasa kyau. To a nan lalacewar take fitowa. Kuma tsakanin ɗan fim da ɗan cikin gida kowanne akwai gurɓatacce. Amma na ɗan fim, subhanallah, ya fi fitowa fili saboda shine komai yake a idon mutane. Ha? To a nan dai sai in ce duk abin da za ka yi ka bari daga kai sai Allah. Daga kai sai Allah. Amma ba inda daga na cikin gidan daga na fim ɗin ba inda babu gurɓatacce, sai dai in ka gani ka ce Allah ya shirya. Za ka ji ko auren 'yar fim aka zo za ka ji an ce wai 'yar fim ce fa. Kuma 'yar fim ɗin nan tana da daraja fa, tabarakar Rahman, iyayenta sun mata tarbiyya ingantacciya, ta je makaranta, ta san Arabiya, ta san boko, ta san daidai, ta san wanda ba daidai ba, sai dai ba wanda baya kuskure. Na wani ne ya danni na wani, to na ɗan fim ya danni kowa saboda shi ne a idon duniya. Mashallah, ina kasuwanci, ina sai da shaddoji, ina sai da duk wani abu dai, ina sai da kayan mata, kayan maza, amma na fi sai da kayan maza. Burina ina son na yi aure, ingantaccen aure, ina son na haihu, mashallah. Shikenan. Shi duk ɗan fim yana da alfarma kala-kala, mashallah. Har gobe har jibi ina cin nas gani kama a ce alfarma, alfarma, ina cin alfarma fim har gobe har jibi. Ba ni da abin da zan ce wa fim sai alhamdulillahi, kuma da bazarta nake rawa har gobe har jibi. Ban iya waƙa, ban da voice ɗin waƙa, amma ana ca zabbari ne wallahi.
Kamar da kuka sani, bayan ita waƙa ɗin ainihin mu an tafi da mu jina-jina. Mutane da yawan gaske, ba ni kaɗai ba, kimanin wajen mutum ma sun kai 500 waɗanda aka tafi da su jina-jina, ciki maza da mata da yara. Da ƙarshe suka sassaki mata ɗin, suka kuma sassaki yara ɗin, suka dunga ragewa har ya zama na kenan sun aje kimanin mutum 153, daidai wa daidai ma 153 a Kaduna. Mu kuma mu biyu ne da matata suka ɗauke mu suka nufi Abuja da mu. To a nan sun kai mu da farko asibitin soja, daga baya kuma suka canza mu zuwa asibitin SS. To daga nan kuma har kamar sai zama dai a na asibiti ɗin da ya zo ƙarshe kamar watan mu kusan 3 a asibiti daga Disamba zuwa March.
Wato sai da kai jinya ta watanni 3 a asibiti.
Eh, haka ne, domin ainihin ɗauka na kawai ake tunda an dagargaza man cinya ta dama, ba wai an karya ba, an dagargaza ne aka nuna ma an dagargaza shi ne na hagu.
Kamar harbi nawa kake tunanin an maka a kafa da hannu?
Wai Ai harbe-harbe ne, wato mutane ne suka tsuguna su huɗu suna ruwan harsasai a cikin ɗan ƙaramin ɗaki da muke.
A cikin falon ka kenan? Kai ka gansu?
A ina ganin su barga sun zo gaba da gaba suna ɗora harsashi. Ita mata ta suna gaba.
Kuma duk da sun zo sun yi gaba da gaba da kai, baka ji abin nan haka a ce bari a ɗan matsa ko a koma wani ɗakin ko a ɗan gudu haka?
Ai sun inda suka same mu suna buɗewa suka gamu suka ce ga wasu nan. Ita matata tana sai suka ce mata wata cire kayanta. Da ta ce ba zan cire ba, sai kawai suka ce baya. A shi kenan. Suka dinga ɗora harsashi sai da wurin ɗakin ya turnuƙe. Ya haƙi ne kawai kake gani, sai kuma ƙaurin harsashi kawai. A lokacin akwai 'ya'yana biyu a dama na, ita kuma matata tana gabana, sauran wasu 'ya'yan na kuma suna hagona. To a taƙaice dai su biyun da suke dama na ɗin nan take ɗaya Ma bullet shi ƙaramin mai ɗan shekara 14 ya shiga masa.
Kamar yara nawa na cikinka ka rasa a lokacin wannan abu?
Eh, a lokacin su uku muke tare da su, su maza wanda aka kashe. Akwai mace ɗaya, akwai kuma wasu yaran riƙo. ‘Ya'yana ne ba na ciki na.
Wato 'ya'yan cikinka guda huɗu, maza uku da mace ɗaya a lokacin aka Haka.
Muna tare kenan ba. Yauwa, lokacin da aka buɗe wuta ɗin. To sannan kuma akwai ‘ya'yana na riƙo su ma mata guda biyu. Sannan kuma akwai wasu 'yan uwa da muke tare da a dai gidan. To shi kenan dai da suka buɗe wutan dai ina baka labari dai ainihin nan take shi ɗana shi wanda yake gabansu shi bullet ya shiga mashi ta.
Amma a lokacin kamar akwai rahotannin da muka samu cewar watakila ko akramakallah ya ƙi yadda a tafi da shi ne shi yasa suka yi abin.
A su dai buɗe wutansu ne kawai. Ai suna cewa cire kayan nan, ta ce ba zan cire ba, suka ce faya kawai. Dama sun zo kisan kai ne. Sun kuma kashe mutane ɗarura kafin su kai kan mu ai. Sun ƙona gidan ƙurmus, sun ɗauka mun ƙone ƙurmus ɗin ne.
Amma lokacin da suka zo suna ta buɗe wuta ɗin, akramakallah, ba kai tunanin ko watakila ka fito saboda a kawo ƙarshen abin ba watakila ko ma me suke so?
A ai su ba su ba mu wata dama ba, ba magana ba su yi magana da kowa ba. Abin da na lura ma suke ne ba kawai sun zo da kisa ne kawai an gama. Sun zo kisa ne ba wanda komai kisan ne kawai muradin su.
A lokacin ka yi fargabar cewar watakila kai ma za su kashe ka?
Ai ba fargaba ne ba, ai ba Allah ya sauke in fargaba. Akwai wanda ya ce min ko zan yi relocating, na ce Allah ya sauke, baya da za a zo kashe ni ne in tafi wani wuri kuma an kashe mutane kafin a kawo kaina. Saboda haka su zo su cimma burinsu, illa iyaka kenan kashe ni. Ina jiran kisan ne ba wani abu ba.
Wato a lokacin da suka shigo ɗakin watakila ko da me suka zo da shi, ko da za su yi harbi ne a ƙirji ko a fuska haka, wuraren da mutum watakila ba zai abin nan ba, akramakallah, lokacin ko gezau.
Ai ta abin da muke jira kenan. Ai na ka daga ce maka labari ne ma. Domin sun zo ne tun ranar Asabar. Ka gane, suka kuma buɗe wuta 10:30 na dare ran Asabar ɗin. 12 ga watan Disamba 2015. To suka kwana suna harbi har gari ya waye. To suka kuma ci gaba da harbi ɗin ba ji ba gani da rana tsaka har zuwa wajen 12 rana. A lokacin sun kashe ɗaruruwa, suka zo suka cinna ma gidan wuta. Kafin su cinna ma gidan wuta sun ce mutanen da ke gidan nan ko ku fito ko kuma za mu baje gidan a kanku.
Amma bayan an yi harbi a jikinku, kamar a wannan akwai lokutan da mun yi hira da makusantanka suke cewa kamar ƙafarka ɗaya da hannunka kamar ƙafar kamar ba a iya takawa a lokacin. A yanzu
Da ina kawo ka ai, da ina kawo ka ne da sun ce mana ne ko mu fito ko a baje gida a kanmu. To a lokacin kawai mun yi sujada ne muna jiran a baje gidan a kanmu. Amma sai muka ga wuta suka cinna. Shi yasa sai muka ga gwammace mu fito su harbe mu da mu ƙone da wuta. Ka fahimta ai. To haka nan muka sami wani ɗan ƙaramin ɗaki muna amfani da shi ne a matsayin ɗakin wanki. Nan muka laɓe aka ƙona gidan ƙurmus muka kwana a cikin wannan gida ɗin.
Kai da iyali gaba ɗaya.
Eh, sannan kuma da safe da suka zo ran Litinin suka same mu shine suka buɗe mana wuta. Ka ji yadda aka yi. Kuma dai kamar yadda na ce maka ainihin an kashe ‘ya'yana uku nan take. Ni kuma an ja ni ne ma tunda ba zan ma iya tafiya ba, suna ja ni ke gani.
To amma yanzu yaya lafiyar ƙafar da hannun yanzu?
Mun gode ma Allah, mun gode ma Allah saboda ainihin mun ga iko irin na Allah ta'ala. Domin wanda suka gani akwai ‘yata tana tare da ni ma wanda za ta iya baka ba shaida ita su suka ɗaure man ƙafa ɗin ƙasusuwa na waje sun dagargaje haka ma hannu. To amma dai kuma cikin ikon Allah da muka je aka kawo mu nan, na farko dai sun kai mu asibitin 44 na Kaduna na ba zan ce ma shi na farko sun kai mu depot suka tsaye da jini suka sa drip a Zaria kenan, suka garzaya suka je 44 nan suka yi ɗori, sannan suka ɗauko mu kashe gari suka zo da mu asibitin soja na nan Abuja.
Na sojoji a Zaria kenan.
To amma da aka yi scan sai suka ce ƙashin ma bai karye ba.
To
Amma ka gane saboda haka iko ne na Allah da ya zama abin da aka dagargaza Allah ya bar mace banda kan haka ma ido da aka fincike ido harsashi ya wani yanki nasa ya tsaya ido na na dama kuma ya fincike idon hagu. Amma dai cikin ikon Allah mun gode ma Allah don Allah.
duka idanun kuma ana gani da su.
Eh, insha Allah gashi na.
To akwai wani lokaci can da akramakallah aka yi ta maganar cewar baka jin daɗi, kana buƙatar a kai ka ƙasar waje da kai da malama. Aka je ƙasar wajen amma kuma sai kamar Neman lafiyar ba ta samu ba kuka dawo. Kamar me ya faru ne a lokacin da mutane sun ɗauka kamar baka da lafiya ranga-ranga kana buƙatar asibiti, sai kuma aka ganka akan kujera haka da sauransu?
A ba haka ba ne. Ainihin su likitoci na farko an yarda likitoci daga waje su zo su duba mu. Suka kuma zo. Muka gayyato likitoci daga waje suka zo. Uku daga cikinsu daga Indiya suka zo. Ɗaya daga London, ɗaya daga Tanzania. To suka zo suka dudduba mu, suka ga matsalolin da ya gagara nan, suka ce ba su iya ba. Alal misali, ita malama akwai sun harsasai a jikinta sun ciccire, amma akwai wanda ya zauna a ƙugunta, suka ce wannan ba su iya cirewa ba ana kenan. Ka gane? Sannan kuma yanayi ya kai har ƙoƙon gwiwanta ya abin nan ya haɗe da ƙasusuwan gwiwar sun haɗe. Akan yi wani abu da ake ce mashi canjin ƙoƙon gwiwa. Akan cire ne a sa wani.
Haka.
To tana bukatan wannan don ba za ta iya tafiya ba yanzu sai da taimakon musa amfani da kujera mai aiki da batir ne. To sannan kuma ni kuma ina da 'yan baragwazon harsasai 'yan ƙanana ƙanana a baje a jikina. Ka gane? Waɗanda nan har wala sun ce ba su iya cirewa ba, musamman wanda suke kai. Amma su ma likitocin da suka sun ce za a iya cirewa in an fita waje. Ka gane? Sannan akwai guba da shi waɗannan baragwazon harshen suke aman shi. Shi ma za a iya kwashewa. Ka fahimta ai? To kuma dai abin da ya kai mu kenan cewa za a yi waɗannan ayyukan ne. To da muka je sai suka ya zama su suka nuna kamar ma ba su san da ma ciwon da ya kawo ba. Wasu za su bincika su Yawwa, kamar
Su asibitin da kuka je? Asibitin ku kuka zaɓa ko gwamnati ta zaɓan muku?
mu muka zaɓa, mu muka biya ma kanmu kuɗin tikiti, mu muka kai kanmu Indiya, ba an kai mu ba ne. Mu muka kai kanmu. Kuma mu ne muka da likitocin mu da suke can aka shirya cewa a zo nan ne a yi aiki ɗin, tare da su za a yi aiki. Amma da muka je sai muka samu su gwamnatin Najeriya sun riga sun yi nasu shirin da gwamnatin Indiya, wani abu daban za a yi. Da muka je sai muka ga cewa yanzu su ma suka ce likitocin namu ma ba da su za a yi aikin ba. Da farko sun ce sai dai su sa ido, daga baya suka ce ba za su shiga ma inda ake aikin ba ma sam sam. To sai muka ga ai ba abin da ya kama shi. Sannan kuma suka ce ba su masu ba san ba ruwansu da record da muka kai. Tunda an yi bincike bincike a nan, an yi hotuna, an yi, suka ce duk ba ruwansu da record da aka tafi da shi. Su ne za su bincika mai ke damun mu su yi mana magani. To kaga su dai a taƙaice dai sai zama hukumar Najeriya ita take gaya musu abin da za su yi mana. Suka ce to ai ba haka muka shirya ba. Mun shirya ne, mun zaɓi ne ga likitocin da za su yi mana aiki, ga asibitin da za a yi mana aiki, kuma kun zo ko kun zo kun dagula komi. Maimakon ku sa ido kun zo kun sa baki da hannu har da ƙafa ma. Kun yamutsa komi. Kaga sai da ƙarshe da suka ga abin da suka yi niyyar su yi mana ba zai yiwu ba. Suka ga kuma mutanen Indiya sun dame su da mazaharori har suna zuwa ofishin jakadancin Najeriya suna dafifi. Sai suka kawai bagatatan suka kwaso mu suka dawo da mu Abuja. Ka ji yadda kai.
To yanzu da aka ci gaba da neman magani a nan, kamar ya lafiyar akramakallah?
Yanzu abin mu mun san abin da ke damu, mun san kuma abin da ya kamata ya mana. Kaga misali kamar da ce maka, ita matata tana da harsashin da ya zauna a wani muhallin da ya kamata a cire shi, amma nan ba su iya cirewa ba. Ka gane? Za a cire wannan. Sannan kuma za a yi mata musayan ƙoƙon gwiwa. To shi wannan harsashin da ke jikinta yakan sabbaba mata, tunda ka san akwai wani abu a jikin mutum, yakan sabbaba mata wani ciwo daga lokaci zuwa lokaci wanda takan zama
Yanzu to akwai shirin fita waje ɗin?
Eh, to in an yarda, in an ƙyale mu fitan ba, ai an hana mu ne. Ni kuma kaga akwai wannan baragwazon harsashin da ake bukatan a cire da kuma a kwashe wannan guba ɗin. Sannan har wala ai akwai bukatan ai wani aiki a ido na, don an min aiki sau biyu ana. Na farko ba laifi da shi, amma na biyu ya sami ɗan tangarɗa.
Amma an nemi hukumomi a Najeriya ɗin su ba da dama a fita ɗin?
Yauwa su da ai ba abin da ba, ka gane ne, tun da dai ainihin su sun kai mu kotu ne suka ce mun yi laifi. Kuma kotu ta ce ba mu yi laifi ba. Aka sake mu ba tare da gindaya wani sharaɗi ba. Ai kaga muna da 'yancin mu je duk inda muka ga dama kenan ko? To sun hana mu takardun fita ɗin. Ka gane, fasfonan mu sun riƙe, sun ƙi su bayar. Wancan lokacin da dama fasfonan da muke da a kafin waƙiya an ƙona gidan ƙurmus duk da fasfonan namu. Lokacin da za a yi, za mu tafi Indiya ɗin, su suka yi ɗebo bayanai daga tsofaffin fasfon. Ba mun je ofishin fasfon ne aka yi wani ba. Ka fahimta? Tun da duk Bayanan na nan har da komai da komai da signature na nature da hotuna, duk komai baka buƙata ma a sake tambaya, komai yana nan. Sun yi abin da ake cewa retrieving da Ingilishi, an ciro na can na da ne. To wanda aka ciro ne kuma suka ƙi su ba mu yanzu. Yanzu ma in sun ce ya ɓace ne, abin da suke buƙata kawai su koma record ɗin su fito da sabo. Illa iya.
To akwai mataki da kake tunanin ɗauka na ganin cewar an ba ku fasfunan ku?
To mun dai mun bi duk matakan da ya kamata. Duk abin da ake bukatan a yi ba wanda ba dogon bayani ne wanda duk watannin nan da muka yi har ta kai ma da muka ga dai ba su da niyya har muka kai su kotu. Ka gane ai. Da suka muka ga su kuma immigration da aka ce tun da wa'annan su da aka yi su kotu, SS da Attorney General sun ce su ba su riƙe passport ba, passport ya ɓace ne mene mene. Muka ce tun da haka ne su kuma immigration su bayar. Su ma da ba su bayar ba suka yi ta mana wala wala, su ma aka kai su kotu. To yanzu al'amuran na kotu.
Idan muka
Ranar ina kawo ka ranar Litinin nan an je kotu ɗin. Maimakon a yi kes ɗin sai aka ga cewa wai ba ma ba za a ranar wai shi judge ɗin ma ya mai da kes ɗin wajen chief judge. Aka je wajen chief judge, chief judge ba kawo musu kes ɗin ba. To haka nan yanzu sun je har kotunan suna yawo da hankalinmu a wayan.
Yanzu lokacin da abubuwa suka faru a Zaria akwai yanayi da aka shiga. Shin ana tunanin nan gaba ko malam zai iya ƙara komawa Zaria ɗin ya gina muhallinsa da makarantarsa da sauransu?
Insha Allahu. Duk ba abin da ya hana wannan, abin da yake mu dai abin da ya dame mu shi yanzu shine lafiyan jikinmu. Shi yasa ka gani lafiyan jikinmu awwala kafin wani abu. Amma mai da duk abin da aka rusa mana yana duk abin da ake insha Allahu, insha Allahu.
Kuma a Zariyan ake tunanin a ƙara yi.
Kamar yadda duk abin da ake yi da za a ci gaba da yi, ba wanda za a fasa.
To lokacin da aka samu waɗannan 'yan matsalolin maƙwabta a Gyallesu an samu rarrabuwar kawuna, wasu sun nuna kamar goyon bayan gwamnati, wasu kuma sun nuna goyon bayan ku abubuwan da aka yi. Kamar ya kake ji maƙwabtaka da mutane kuma wani abu ya same ka, wasu kamar suna murna wasu kuma dai suna jaje haka?
To ya rage musu. In dai lokacin da aka yi abin ne ita hukumar nan ta tsorata mutane. Ko baka lura ba a lokacin mutane sun tsorata. Saboda haka wasu sun yi maganganu irin wanda suka yi a tsorace saboda tsoron ita hukuma, ba wai lalai ra'ayinsu ba ne, a fahimta ai. To yanzu bayan wani lokaci za ka ga yanayi kuma wani abu za a yi ba irin na da ba kuma, ka fahimta ai. Yanzu dai ita hukumar kowa yana jin ta dai, kowa ya san ta yanzu.
To kamar
Wanda suka yi zumuɗin yabo ma a yabonsu a wancan lokacin, yanzu in ka saba kuma wani abu daban za su gaya maka.
Danna subscribe, sai ka danna ƙararrawa domin samun sanarwa idan mun uploading na sabbin